To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan gayyato dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Tun daga kan 'yan dambe, 'yan kallo, masu gidajen dambe, har ma da makaɗan dambe. To wannan rana ta Litinin wanda ya daidai da 11 ga watan 8 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025, ga mu mun sake lalubo Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa a tarayyar Najeriya. Kuma masu kallo, za mu tattauna da Labaran Ɗan Gwamba ne akan yanda muka ga harkar dambe ta sarauta ta ɗauko ƙura, ta yi zafi. To za mu ɗan ba da lokaci mu ɗan tattauna da Labaran Ɗan Gwamba akan ya yake kallon wannan dambe. Wasu suna ta hasashe, wasu su hasashe nan, wasu su hasashe nan. To a wannan shiri namu za mu ɗan ba masu kallo ma lokaci na kiran waya domin su gaya mana ra'ayoyinsu a wannan shiri namu. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Haji Ali.
Na'am. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ka ga dai yadda damben sarauta take goyin, take tafiya.
Na'am.
Za mu iya cewa wannan yanayi na damben sarauta ya zo da salon da ba a taɓa yin sa ba a wasannin da ake fafatawa na sarauta a shekarun da suka gabata.
Gaskiya ne, Malam Ali.
Wanda a wannan lokaci jamawa sun yi wato rawar gani, inda yanzu a za mu iya cewa jarumansu suka kai har kusan mutum biyar a ƙasa wanda ba su faɗi ba. Wanda idan ka duba kudawa su ma sun yi rawan a gani, tunda su ma sun daɗe ba su zo final ba. Sai wannan karo ɗansu ya zo final. To kuma a wannan lokaci abin da ake ganin cewa ba zai yiwu ba shine ya yiwu, shine ana ganin kamar tunda aka buge Dogo Mai Takwasara, aka buge Dogon Kyallu, kuma Garkwancin da bai shiga dambe ba, sai ake ganin kamar Gurmaɗa ba za su kai labari ba.
Gaskiya ne.
Sai gashi Dogon Dogo ya kawo labari a wannan wasa. Dan baka lokaci ɗan kaɗan, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, kaɗan yawa masu kallo kai yanda ka kalli wannan wasa na sarauta. Ka yanzu ba muna magana da kai a matsayin makaɗi ba ne. Muna magana da kai a matsayin masanin dambe ne. Dan in muka ce makaɗi zaka ce kowa naka ne. A'a, yanzu muna magana da kai akan matsayinka na masanin dambe wanda ya shekara kuma ya kalli damben sarautar yadda take tafiya.
Na'am. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraron mu da kuma masu bibiyar mu. To ni dai Malam Ali, abinda na fahimta game da harkar wannan damben, damben ya zo da wani salo wanda ban taba ganin kalarsa ba. Don kuwa abinda asalin da damben nan ta zo da ma in za a zo damben sarauta a Kano, to za ka ga an taɓa nan, an taɓa nan, an taɓa nan. To sai ya zamanto ga karon nan ɓangaren inda sarautar take, sai ya zamanto nan sun ka ba da rinjayen cewa hawaye gwarajensu suna tsatsaye. Wanda dukkan wani mai hankali ba wai yin shi ba abu dai daga Allah shi a ɓoye ne. Amma a zahirin magana sai ka ga cewa a'a, ai sarautar nan fa ko yanzu kamar gida za ta je.
To.
Tana ta ɗauki salon komawa gida.
Inda ta fito kenan.
Inda ta fito. To sai dai kuma abinda za mu ce ɗaya ne, in mun kai iya namu to sai mu bar ma Allah ikonsa. Amma kan gaskiya damben nan ya zo da wani salo wanda bai taɓa zuwa da shi ba. Da za ka zo ka tarar da kafin a zo wannan gabar, za ka tarar da akwai Gurmaɗa ko uku ko biyu. Za ka tarar da akwai kudu ko uku ko biyu. Za ka tarar da arewa ko uku ko biyu. To yanzu sai ta canja salo, yanzu gashi Gurmaɗa mutum ɗaya. A kudun ma mutum ɗaya, ɗayan ma an cire shi.
Jiya ma an cire shi.
Yanzu dambe ta koma gida da gida. Tawa da ƙane, Jamus da Gurmaɗa.
Inda tafi zafi kenan.
Inda tafi zafi kuma inda tafi ban sha'awa. Don saboda da ma Jamus da Gurmaɗa uwa ɗaya ne uba ɗaya.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba.
Na'am.
In ka duba kamar yadda na gaya maka jiya, an yi wani abu a damben nan wanda mutane suka yi tsammani za a yi shi. Akwai damben Autan Mamman Da Jiniyo Ramadan.
Na'am.
An ka kula damben, har alƙalin wasa ya hura musu za su taka. Kai kanka mai kallo za ka ɗauka cewa za a yi damben. Sai aka ga kamar raƙumi da akala za a ce kenan, ko ubangida da bara za a ce kenan ko. Sai aka ga a lokaci guda a Jiniyo Ramadan ya mai da hannunsa baya na dambe, ya ji ya tsuguna gaban Autan Mamman. Kai a tsammanin ka damun kai tsammanin za a yi damben, ko damun kai haka kai tsammata?
To Malam Ali, ai wani abu ne ɗaya, saboda wawa kaɗai ke ƙin gidansu ko kuma mahaukaci. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba irin wannan damben kuma a ce a yi shi Jamus da Jamus, ba zai yiwu ba. Warriors ɗaya ta ɗauki wannan salo.
Haka.
To ai ni kan a rayuwata da ma na san haka ɗin ba zai faru ba, a ce wai da Autan Mamman da Jiniyo Ramadan za su yi dambe. Yanzu kuma ma a sake cewa akwai dambe tsakanin ko Ali Kanin Bello da kamar Alasan, Na san ba za yiwu ba, ko da Autan Mamman.
Alasan ko kuma Autan Mamman.
Ni a rayuwa na san ba zai yiwu ba. Saboda abun da duk ya zamanto na gida ɗaya ake wa kishin gida ɗaya, to ai bai dace a ce an samu challenge tsakanin wannan gidan da gidan ba. Saboda ba don komi ba, to in mutum ɗaya ya samu, gida take. Yau idan Alasan ya samu sarautar nan, kamar Ali Kanin Bello ya samu, kamar Autan Mamman ya samu.
Haka take. Haka take.
In Ali Kanin Bello ne ya sake komawa, to gaba ɗaya ya sake mai da sarautar gida, ba dai gidan ta fita ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Don haka ni na san dambe tsakanin Jamus da Jamus ba zai yiwu ba, ni kan na san da wannan. Eh, don saboda na farko iyayen gidan mu da iyayen gidansu gaba ɗaya ma, ko in ce iyayen gidanmu gaba ɗaya, in dai za su faɗa a ji, to babu wanda zai yi rashin kunyan cewa sai ya yi damben nan wane da wane. Amma dai inda kamar irin damben wani competition ne wanda ko wani kamfani ya kawo ko wasu turawa suka kawo, to kaga wannan koda da keje keje za a iya dan buga shi. Ko ba haka ba? Amma ni na san damben ba zai yiwu ba gaskiya.
To yanzu idan ka duba dan Gwamba, wannan dambe, abin da yasa nake cewa damben ta zo da wani sabon salo, kowa ya alkawari ya sha alwashi tsakanin Alasan da Autan Mamman da Ali Kanin Bello. Kowa ya sha alwashin cewa ba zai bar wa wani damben nan ba.
Malam Ali, yanzu ni da kai ai ɗaya muke. Da wani abu ya haɗa mu na gasa saboda mu jawo hankalin 'yan kallo, dole za mu ce za mu yi, kuma za mu nuna ma duniya za mu yi. Amma a tsarin zamantakewar mu, a tsarin zaman mu ɓangare ɗaya, ai ba zai yiwu mu yi ba. Ni idan ban bar ma ba, kai zaka iya bar mini. Haka abin yake tafiya ai.
Haka ne.
Eh.
To amma yanzu Alhaji Ɗan Gwamba, a ganin ka, a Autan Mamman, Alasan, Ali Kanin Bello, wa kake ganin ya fi cancanta ya buga wannan wasa?
To.
Tunda yanzu dai shi Dogon Dogo ya zo final kai tsaye.
Eh, na
Wa kake gani ya fi cancanta ya buga wannan dambe na sarauta?
To.
Domin in ka duba shi wannan damben sarauta, ai Ali Kanin shi Dogon Dogo, damun za mu ce kai tsaye ya zo final ko? To wa kake ganin ya kamata a ce ya buga da shi tsakanin Ali Kanin Bello da Dogon da Autan Mamman ko kuma Alasan? Wa kake ganin ya kamata ya buga wannan wasa da Dogon Dogo?
To alhamdulillah, abin da annan Malam Ali abu ɗaya ne. Kasan suka ce inda baki ya juye to nan yawu yake zuba. Yanzu inda iyayen gidan namu na Jamus sun kafi so a buga. Na farko dai ko dai su tauye Ali Kanin Bello su ce haƙura ya ban ma Alasan ya buga damben nan. Ko su tauye Alasan, ko su tauye Ali Kanin Bello su ce a ban ma Autan Mamman ya buga damben nan. Yanzu hukunci ya rage wurin manyan sapota na Jamus ko iyayen gidanmu na Arewa na Jamus. Su za su haɗa kai na Kano su ce to mu dai wane da wane duk namu ne, amma mun fi son wane ka bar ma wane. Ai an taɓa yi in baka manta ba.
An taɓa yi.
A baya Ali Kanin Bello ya zo final, ya zo daidai wannan gabar.
Haka ne.
Bahagon 'yan sanda ya zo daidai wannan gabar. Aka zo aka yi shawara aka ce Ali Kanin Bello ya bar ma Bahagon 'yan sanda.
Haka aka yi.
To kuma duk wanda ke biyayya da jama'a, wanda duk ke harkar jama'a, ba zai gagari jama'a ba. Duk yadda an ka ce mai yayi, to shine abin da zai yi in bai son ya kai ga kunya. Saboda ko cikin gidanku in ba ka da biyayya, mutumin banza kake. To kaga cikin uku ɗin nan, yanzu iyayen gidanmu su ne za su yi tsaye su ce ga inda suke so a yi wannan damben. Da ni ne zan ba da shawara, zan iya cewa Ali Kanin Bello, tun da shi ya ga yau ya ga jiya game da wannan al'amari, to ya ban mu Alasan ko mu Autan Mamman su buga damben nan. To ba ni ne.
To Alhaji Labaran Dan Gwamba, yanzu gashi kai tsaye mun samu shugaban jamawa na ƙasa, Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, kuma za mu ji ra'ayinsa akan wannan wasa. Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, barkanka da wannan lokaci.
Haji Aliyu Muhammad, barka dai, barka da warhaka.
Gashi mun maka kamun kaza kuku.
Eh, to ai ka saba dama.
Ga mu muna tare da Alhaji Labaran Dan Gwamba, yana mana sharhi akan wannan wasa na dambe da na sarauta wanda ake fafatawa a jihar Kano. A matsayinka na shugaba kuma jajirtacce a wannan tafiya. ‘Ya'yanku sun zo mutum huɗu, yanzu sun fito final. Akwai Ali Kanin Bello. Akwai Alhassan. Akwai kuma Autan Mamman. Wa kuke ganin ya fi cancanta ya buga wannan wasa? Don shi yanzu dogon dogo ya zo final kai tsaye. Wa kuke ganin za a kara da shi wanda a ganin shi kuke ganin kamar zai iya kawo muku tabbaci, zai iya kawo muku sakamako?
Barka da warhaka, ne ga kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
Masha Allah.
Kamar da yadda kuka sani, suna na Alhaji Muhammad Gambo Yan Kuzo, ciyaman na jamawa na ƙasa. To yanzu dai ka san Alhaji Aliyu, yadda wasan nan ya kai yanzu ba a san macito ba sai miya ta ƙare.
Haka yake.
Kuma yaran nan kaf ɗinsu guda huɗu ɗin nan, kowa yana da yaƙini, kuma yana da kyau, kuma yana da nagartar da zai tsaya yi wasa ɗin nan. Dukkansu suna da wannan nagarta ɗin, amma inda sun samu ne to su zauna su ma kansu faɗa. Domin ba za ka danne ma yaro hakkin shi ba. Su zauna su yi ma kansu faɗa, su yi ma kansu magana. Su zaɓi ɗaya wanda suke ganin zai yi wannan wasa, a rufa mashi baya. Domin a gaskiya ni dai kai kanka ka riga ka sani babu yadda za a yi dai ba so muke mu ɓata al'adar ba. A ce a yi dambe da jami'an da ne gari ɗaya ma, gari ɗaya ne ma za su iya yin dambe da wannan unguwa da wannan unguwa.
Haka ne.
Yanzu abubuwa sun canza. Domin abin da ni kawai nake tsoro a cikin gaba cikin gida kada ta taso. Iyakar abin shakku kenan. Kuma ka san yanda dai aka shirya shi, dole ba yanda za a yi in dai har aka buga Jamus Jamus ko kudu kudu ko gurma na gurma na, dole sai gaba ta taso ɗin nan cikin gida.
Dole dai mutum ɗaya za a bari. Dole mutum ɗaya za a bari.
Dole mutum ɗaya za a bari. So mu ke nema Allah ya shirya kansu, su zauna su ma kansu kiyama laili, su ma kansu faɗa, kuma su zaɓi wanda suka gani zai iya tsayawa ya masu wasa, sai a rufa mashi ba, iyakar ta kenan.
Yanzu a wannan mutum ukun da suke a tsaye a ɓangaren ku, kuna ganin kowanne kuka fitar zai kawo muku sakamako?
A'a. To, kaf ɗinsu na ce maka, ai na yi wannan magana, na ce kaf ɗinsu suna da nagarta, kuma ina da yaƙinin kowa yadda suke nagarta, insha Allahu wanda ba zai iya kawo wannan kujerar ba. Dukkan su kaga Autan Mamman, kaga a Alasa da shi Alƙalin Bello Junior Ramadan ne shi da jiya ya ɗage ya bar Mamman. To kuma kaga ya yi halarci, ya nuna ɗa ne shi. Wanda ya girme ya girme, wanda ya yi na gaba bin na gaba bin Allah. Kuma na tabbata maka insha Allah sai ya Garko wannan yaron, tunda har dai yana girmama na gaba gare shi. Ya ka wanda za mu ce Ubangiji Allah ya tsare, Allah shi mana mafi alkhairi.
To amin amin. To, Alhaji Baba na 'yan Kuzu, mun gode da lokacin da ka ba mu a wannan shiri namu, kuma za mu sake tuntuɓan ka kila wani lokaci ba wannan ba.
To na gode.
Yawwa. Alhaji Labaran ɗan Gwamba.
Na'am.
Ka ji abin da Baba Gambo na 'yan Kudu ya ce.
To.
Ya ce a cikin mutum ukun nan kowanne yana da nagartar da zai buga wannan final.
Wannan shakka babu.
To ni abin da yake nake so 'yan kallo su gaya mana ra'ayinsu ɓangaren jamawa, su gaya mana. Wanda yake so Aliya ya buga final ɗin nan, ɓangaren Jamus nake magana fa. Wanda yake so Ali ya buga wannan final ya danna mana ɗaya. One kenan. Wanda yake so kuma Alhassan ya buga wannan final ya danna mana biyu. Wanda yake so kuma Autan Mamman ya buga wannan final ya danna mana uku.
Haka yake.
Mu ga ra'ayoyin, mu ga su waye, wani ra'ayi ne yafi yawa.
Suka fi rinjaya.
Suka fi rinjaya.
Kuma gaskiya ne. Tunda dai ya zama abin gida ɗaya. Dole dai na san wannan za ta faru, tunda kowa ko a gidan kuma wanda yake ra'ayinka daban, wanda kake ra'ayi daban, inda kun kai da yawa.
Amma Dan Gwamba, bari an maka wata tambaya guda ɗaya kafin mu rufe wannan shiri.
Na'am.
Da na so mu samu Dogon Dogo a waya, amma Dogon Dogo ya ce mana yana hanyar tafiya gida. Ba mu san ko za mu iya samun sa ba ko a mota shi ma ya dan tsokata mana. Wai me kake ganin? Saboda wannan damban na sarauta ya zo da salo kamar yadda na gaya maka, kamar 'yan damban wannan lokacin sun fi son suna son sarautar nan sama da yanda ake yin damban sarauta a kowane shekara. Me isa wannan lokacin damban ta shiga zukatan 'yan damban, kowa na so shi ne zama sarki, kowa na so ya zama sarki?
To alhamdulillah Ali. Ai Malam Bahaushe ya yi wata kalmar magana ba yau ba. Wai da gidan wasu, daga garin wasu ƙara garin ku. Da garin wasu, daga garin ku ma, daga garin wasu ƙara garin ku, da gidan wasu ma ƙara gidan ku. Kai ko a gidan ku ma ƙara gare ka, ko a gare ni ma, a gidanmu ma, a gidanmu ƙara gare ni.
To Alhaji Labaran ɗan Gwamba, yanzu mun samu Dogon Dogon Mai Takwasara. A Dogon Dogo, barkanka da wannan lokaci. Dogon Dogo, kana tare da mu? Dogon Dogo, kana tare da mu ko? Kana tare da mu? To barkanka da wannan lokaci. Yauwa, duk da cewa mun san kana hanya, ga ka fito wannan wasa a Gurmaɗa, kusan za mu iya cewa da kai za a yi final. Yauwa, akwai mutum uku a ɓangaren Jamus wanda ana ganin a ciki za su fidda mutum ɗaya. Wai a ganin ka wa kake ganin ɗan lagwalagwa wanda kake ɗan lagwalagwa wanda kake ganin zaka iya wanda kaman shine garabasa a cikin su a wajenka?
Ai dan za ta yanka ba.
Na'am?
Saboda dambe ba ta da garabasa wanda ba ta tunani ya nike da shi ne
Eh.
To ai ni ba na ce ga wanda yake da garabasa a cikin su, sai dai kawai da abin da Allah ya mai kyau ne.
Amma kai a zuciyanka wa ka fi son jamawa su fitar ya buga final da kai?
A'a, ni ba wanda zan ce ga shi a zuciya na, don saboda kowannen abokin wasa na ne, ba wanda zan ce wai ga wanda na cire son a tafi shi ya zo ya tare da shi. Duk wanda aka fidda za mu yi dambe da shi, duk wanda Allah ya sa mu ɗauki kaddara.
Ana ganin kamar ba kwa damba da Autan Mamman. Yanzu idan aka ce yanzu Autan Mamman suka fitar, a matsayinka wanda ba kwa damba da shi, mai gidanka ya hana ka damba da shi, zaka bar masa wannan sarauta?
Irin wannan damben kowane dambe ne haka, ba kowane dambe ne ba a ce wai ba ku dambe da mutum ba, akwai inda in ta kama dole sai an yi.
Eh? Eh.
Kamar irin wannan yanzu wannan lokacin ko da ya ta kama dole na ce an yi.
Eh. Yanzu duk da rashin damba da ba kwa da Autan Mamman, idan dambanan ta hada da Autan Mamman za a buga kenan. Duk da damban da ba kwa yi da Autan Mamman, yanzu idan wannan damban ta hada aka ce jamawa sun fidda Autan Mamman, za ka buga da shi kenan?
Haka idan ba da sosai ma.
To duk da cewa kana mota, za mu samu wani lokaci dai mu sake kiran ka. Wannan lokacin namu dan takaitaccen tunda kana hanya, network din ya dan ba mu matsala.
Da yara ne.
Muna godiya Dogon Dogo. Yauwa. Alhaji Labaran ɗan Gwamba.
Ka ji abin da Dogon Dogo ya ce fa. Ya ce ka san ba sa dambe da Autan Mamman.
Ba sa yi.
Ya ce amma yanzu in ta haɗa dole a yi, ba kowane damba ake bari a ce ba za a yi damba da wani da wani ba.
Ai
Shi yasa na ce maka wannan karan 'yan damban suna son sarautar.
To kana ji na, Ali? Son sarautar na fa dole ne. Tunda babu wanda ke son ya bar gidansa empty sai wanda ta kama dole. Ko ba haka ba? Eh? Yanzu ni ɗin nan sai in bar gidanmu empty kuma ni in gyara gidan wani. Mara Ali yana yiwa.